Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 70. Ta ce, akan auren da kake gani ina son tursasa maka yi ba da son ranka ba mana. Ya ce, Maji, ni fa ban da zaɓin da ya wuce naki a rayuwana, akan me zan tayar da hankalina ga abin da kike shirin yi min gata. Mama ta ji daɗin kalaman shi sosai a ranta har fuskar ta ya ɗan bayyana murmushi kaɗan. Nan ta shiga mishi nasihohi akan haƙƙin aure tare da saka mishi albarka kwando-kwando na mata biyayyar da ya yana. Tana mashi fatan alkhairi sosai, ya ɗan ji sassauci a zuciyar shi don kasancewa da suka yi da mahaifiyar shi na ɗan lokaci, abin da ya daɗe bai ga hakan ba a tare da shi tsakanin su. Daidai tun wannan lokaci ban ƙara bi ta kan komai ba, don ko kallon inda yake ba na yi balle na sha harara. Hakan yana matuƙar ɓata masa ran shi sosai, yakan ce a ran shi, wai wannan abar ce za ta zauna da mutum har ta faranta mishi rai shi ya ji daɗi a haka? Mace komai bata iya ba banda dunƙulewa a cikin hijabi kullum kamar munafuka ko muguwa. Wa ma ya sani ko maganar Amira gaskiya ne, asirce Maji suka yi don su ci arzikinsu. Dan shi bai ga abin da Maji ta gani ga wannan yarinyar ba har take ƙoƙarin yi mashi baki a kanta in ba hasken fata ba kawai. Gashi bai da yadda ya iya, dole ya sa wa zuciyar shi haƙuri da wannan auren ƙaddarar dan ya daɗaɗa wa mahaifiyar shi rai kawai tunda suna so, amma shi kan ya san an tsere mashi gurin matar gwadawa tsara kan. Ta kowane ɓangare na gidan kowa sai shirin biki yake yi banda Momi da babu nata ko ɗaya a cikin bikin don ita yaranta ƙanana ne ƙwarai a gidan. Sai dai kusan tare suke harkar bikin ɓangare ma da ita don ta saka kanta tsumbul a ciki, inda su Umma ke faɗin wai kwaɗayi ne kawai ya kai ta ciki don ta ga gurin ci. In ba shi ba ai su ma yaransu ai ɗiyan mijinta ne. Me yasa za ta fi ba da ƙarfi a ɗaya shiyan kawai? Ta ɓangare na ni kan ba wani abin da na shirya wa aure sai harkar bikin Anty Maryam kawai nake yi. Kamar ni ma ba amarya ba ce. Idan an yi min magana nakan ce ni ba wani bikin da zan yi sai dai dan dama dama walima idan zan samu mu yi. Su Momi sun tafi gun gyara gidajenmu yadda ya dace, duk da ba wasu abu za a kai ba mai yawa saboda kowane ango ya saka kayan komai a nashi gidan. Baba ya faɗin haka ya ce don me za su yi mashi haka da su bari shi ma ya yi wa ɗiyar shi nashi bajinta da kowane uba ke wa 'yar shi idan za ta yi aure. Kayan aiki ne aka kai mana irin na amfanin mata, ko shi ba wasu masu yawa ba, don sauran abubuwa irin su gas, TV, fridge, toaster da 'yan kayan kitchen electronics akwai su a kicin ɗin. 'Yan zuwa jera kaya suka dawo suna faɗa wa mama abin da ya faru a gida. Jan mama ta ce a dai kai nata da ta saya mana hakan haƙƙinmu ne ta sauke mana ai. Saura kwana 4 biki ya shigo cikin gidan, duk gidan a lokacin cike yake da baƙi 'yan zuwa biki, 'yan uwa haihuwar Maji daga garinsu sun zo. Ɗakin da ya same ta da wata 'yarta ta danginsu. Mama take ce mai bayan sun gaisa, dama ina son na ganka don gobe ko jibi nake son a kai Fatima gurin iyayenta don su ma su yi nasu bikin a can, tunda ita 'yar fari ce ga mahaifinta. Shiru yayi bai ɗago ba. Ta ce don haka sai na ji naka shawarar akan tafiyar nata don ban san ko kana da wani shiri ba. Ya ɗago idanunsa da suka canza launi ya ce, Maji, ni wani shiri nake da shi? Duk abin da kuka tsara ai daidai ne. Ta ƙara cewa ina son ka ba su mota da sauran kayan da za su buƙata a can a kai masu don zirga-zirga da amfanin su. Bai yi magana ba, nan ma shiru yayi yana tunani wa Maji ke son na tura wannan baƙin ƙauyen ya kwana can gari ba wuta ba wani abin more rayuwa a can. Ranar da za a kai mu gidanmu ya cika maƙil da mutane, 'yan uwa da abokan arziki ta ko'ina na ɓangaren ɗakunan gidan. Mata mu huɗu ne, maza uku. Sai dai a lokacin na ɓata tsarin abin don duk yanda aka yi da ni na fito zuwa gurin kamun na ƙi fitowa. Na shige ban ɗaki na kulle kaina ciki. Mama ta ce a ƙyale ni tunda ba ni son fitowa a ganni, ai hakan ba ibada ba ne ga mutane. 'Yan gulma da ba su san ni ba sun cika gurin don son ganin ƙwaf.
Sai da na ji ba kowa a shiyan, duk sun watse sun tafi gurin kamu, na fito na zauna a bakin gadonmu na yi tagumi ni kaɗai a ɗakin. Sai ganin mama ne ta shigo ɗakin abinta. Abin da ya ɗan sa ni firgita kenan. Zan tashi ta ce ke, ta ce koma ki zauna abinki, na fahimci ba ki son a yi miki kamu a garin nan sai a gaban iyayenki ko, don haka kada ki damu, gobe insha Allah za a tafi da ke can, a can za mu washe gari mu yi maki naki a gidan mahaifinki. Kuma kin yi gaskiya, don wannan halin naki yasa nake ƙara ƙaunar ki Fatima a raina, don baki ɗauki ƙaryar duniya ba ke a ranki. Muna nan zaune tare da mama a ɗaki har mutane suka fara shigowa, tana ƙara yi min nasiha akan duk rayuwar da za mu yi, na daure na yi haƙuri, wata rana sai labari insha Allahu. Ganin mutane sun fara shigowa ya sa ta bar ni ta koma ɗakinta. Sai lokacin ne na ɗan sake jikina, nan na fara shirin tafiya don ta ce da safe za mu tafi garinmu. Tun da safe na shirya komai nawa, ina jiran a ce na fito ne kawai a lokacin, don ko karyawa ban yi ranar ba. Ina nan zaune a takura Maryam ta shigo ɗakin tana cewa a'a matar yaya, ba dai har kin shirya ba kamar mai gudun mu kuma. Hararar ta na yi, idanuwa na sun ɗan ciko da hawaye a lokacin. Cikin murya mai kama da ta shagwaɓa na ce ba dai Anti Maryam. Na ce ni ce kuma matar yaya, don Allah dai ki bari mana please, wallahi kina ƙara tayar min da hankali. Dariya ta kwashe da shi ta ce au to yanzu kuma me ya rage Maryam? Ai kin zama matar yaya, ko shafawa kawai ya rage insha Allahu. Abinci mama ta aiko min ni da Maryam ɗin wai mu karya, da taimakonta na samu har na ɗan kurɓar ruwan shayi a cikina. Ina nan ina zaman jira, ina saye cikin wasu lace brown color, sai duwatsun da aka yi mai ado da shi, don na fi son ɗinkin riga da zani a rayuwata. Tun lokacin da na ji wa'azin mace ta rasa an rasa zani a cikin kayanta da za a yafa mata zuwa makabarta, nake jin tsoron ɗinka skirt sosai. Ina ɗinkawa amma ba koyaushe ba. Mama ta shigo ɗakin gurina, muna zaune saman gado da Maryam, take ce min Fatima har kin shirya ne? Maryam ta ce ai tuni da an bi ta tata ma, ai da yanzu mun kai ta mun da yanzu mun kai ta ya dawo, da yanzu mai kai ta ya dawo kotun ɗazu. Murmushi mama ta yi ta ce ai yau insha Allahu kuna zuwa ba fashi, sai dai ban so ki kwashi kaya da yawa ba tunda kwana 2 kawai zaki yi a can. Na ce cikin yar murya na kala kala huɗu kawai na ɗauka. Mama ta ce yayi kyau haka, sai ki haɗa duk wani abin da kike so, an jima su Hajiya Lami za su kai sauran kayan ki can gidan. Ina son na ga kafin biki yakan kama na gama da komai naku ko. Mama koran mu ma ake kenan inji Maryam. Ta ce ai mu muna tare, balle ku da za ku zauna kusan unguwa ɗaya da junanku, ai ba a rabu ba. Da sauri na kalli Maryam ta ce ni ma haka na ji ana faɗi, wai nesan gidan bai kai gida 10 ba a tsakani. Ta ce mama amma dai Binti idan an dawo sai an dawo da ita ta nan kafin a wuce ko? Ta ce sosai mako, tare da masu zuwa ɗaurin aure fa za su dawo, kuma kin ga suna su can da safe ne, 10 na safe za a ɗaura mako, za a ɗaura naku kuma sai da rana ƙarfe 2 na rana, don haka tana nan gida za a ɗaura naku ai insha Allahu. Ko akwai wani magana kuma? Maryam ta ce a'a shikenan, ai dama ina ce ko shikenan, daga yau dai mun rabu kenan. Mun rabu mana tunda kowa za ta kama ɗakinta, ku bar ni da wannan mara hankali mu yi ta fama da ita. Mama ta ce bari na fita kin ji Fatima. Na aika a kira min Sadauki na jiya ya zancen tafiyar naku, kada ai rana ba a tafi ba kuma. Yana ɗaki kwance ji wayar mama ya shigo mashi, ya ɗauka a kashe yana faɗin salamu alaikum. Ta amsa mashi yadda ya dace ta ce baka shigo ka karya ba mana tun ɗazun, ga wannan yarinyar Fatima kuma zancen tafiyar ta fa mai ka shirya a kai? Ya ce maji ba zan iya shigowa gidan nan ba yanzu don mata sun yawa wallahi. Dariya ya ba mama ta ce to ai duk uwayenka ne a ɗakin, zallar mu kawai. Ya ce no maji, gaskiya ba zan iya shigowa ba saboda yawa, ba zan sake ba ma'ana. Ta ce ko abada a kawo ko abada a kawo maka ɗakin ka ne? Ya ce shikenan maji, hakan yayi. Sai da aka shirya komai na karyawa mama ta ce na zo na kai wa Sadauki breakfast ɗin shi yana ɗakinsa. Wani irin faɗuwar gaba ne ya kama ni, amma dai haka na dake na fita da kayan a hannuna. Ina fita na samu Abdul ɗan wurin Mama Asiya zai fita, na bashi na ce don Allah ya kai wa yayi Sadauki. Ya ce kai amma dai ke Bintan nan, ke da mijinki kuma ki ce ba ki iya kai mishi abin karyawa da kanki.
Na ɗan marairaice na ce, "Ya haƙuri ya Abdul, ba shi kaɗai ba ne a ɗakin, shi yasa nake jin kunya." Yana min shiri ya karɓi kayan ya shige mai da shi. Ina ganin ya shiga na juya cikin gida da sauri na. Abdul na shiga ya same shi a kwance, ya fara gaida shi tare da ajiye mai kayan abincin. Ya ce, "Kai, amma dai Bintu shine ta ce min wai tana jin kunya, ba kai kaɗai ba ne a ɗakin, ba za ta iya shigowa ba, don Allah na taimaka na kawo ma. Ashe wayo ta yi min kenan." Murmushi yayin nashi ya ce, "Ƙyale 'yar ƙauye, ba ta son shigowa ne ta yi maka haka." Ya ce, "Ai za mu haɗu da ita ne, sai na rama ni ma." Har ya kai ƙofa zai fita ya ja yana cewa, "Yauwa ya UF, dama ina son ka ba mu kuɗi, zan yi fati da kuma ball namu na 'yan unguwa akan aurenka." Ya ce, "Kai Abdul, fati mai kuma kawai? Fatin me kuma kawai? Da ka share da zancen wani fati can. Ni ka ga ba wani shirin da ne wa wannan auren. Ba wani shirin da ne wa wannan auren." Ya ce, "Kai yaya, auren da muke son a ji labarin shi a gari, zaka ce haka aurenka ne fa na farko yayi muka gaskiya za mu cashe sosai wallahi." Sadauki miƙe zaune tare da jawo kulan abinci a gaban shi ya ce, "Ka bari ƙarfe 5 sai na ganka, ba shi kenan ba?" Yana cin abinci yana tunanin rainin wayo irin nawa. Common abinci da zan kawo mai wai ba zan iya ba, sai na bayar a kawo masa. Kuma ya san da wani manufa Maji ta ce ni na kawo mai abincin da kaina. Ya yi tsaki tare da faɗi a fili, 'yar ƙauyen banza kawai, wai a haka zan zauna da ita kuma. Kiran wayarsa Maji yayi, kiran wayar Maji yayi, ta ce, "Maji, yaron da kika ba abinci ya kawo min bai kawo min ruwan sha ba fa." Ta ce, "Yaro kuma? Ba Fatima na ce da kawo maka ba?" Ya ce, "Ni Abdul ne ya kawo min abinci yanzu." Murmushi mama ta ce, "Kai Fatima, wannan kunya ne wai ko tsoro har yanzu? Kaga abin da nake faɗa maka, gashi ka saka tsoronka a ranta tun yanzu, yaushe za ta sake da kai kana mata mugunta haka?" Tana gama waya ta nufi ɗakin mu. Ina kwance na kifa ciki na a saman filo na ji tana faɗin, "Fatima, yayanku ya ce baki kai mai ruwan sha ba fa." Ƙara faɗuwan gaba na ji na dai ansa a fili da "To mama." Ina miƙewa zaune kamar da gaske har ta juya ta ce, "Ki tabbatar ke ce kika kai mai ruwan da kanki, dan in akwai maganar da za ku yi kafin ki tafi kan bikinki ki sani." Kunya ya kama ni na sanin da mama ta yi ba ni ce na kai mai abinci ba kamar yadda ta umarce ni. Dogon hijab ɗina na saka tare da ɗaukar ruwa a jug na nufi ɗakin, sai faɗuwa gabana ke yi a lokacin. Dan na san cewa zan samu wani sabon ɓacin rai ne. Ɓacin rai kenan kuma again. Da sallama na tsaya daga ƙofar ɗaki ina yi cikin 'yar murya na gane murya na ya gane ni ce sarai, sai ya ƙi karɓawa. Na ƙara ɗan ɗaga murya da sallama, na ji ya ce, "Please kada ki cika min kunni da wannan muryar naki kamar na munafukai don Allah." Jin haka na sa kai cikin ɗakin, yana kwance rigingine daga shi sai ɗan wando tirikwata a jikin shi da 'yar singileti. Na kai ruwan inda na ga kayan abincin farko suke. Na aje tare da juyawa zan fita daga ɗaki, na ji ya ce, "Manya kawai, wato sai da kika nace sai kin aure mayya kawai, wato sai da kika nace sai kin aure ni ko dan baƙin jarabar ki da nacin tsiya. To ki saurara, sai ki shirya zama da UF, dan baki san ko ni wane ne ba, da baki yarda da wannan baƙin haɗin auren ba." Murmushi ne na ce, "Ni ko na san ko waye mijina fiye da kowa, dan ni na san akwai aiki ja a gabana na sharan amai da fitsari irin ta mashaya." What? Ya yunƙuro kafin na ƙarasa fita ya cafko hijab ɗina ta baya, sai na ji gaban ya shaƙe ni sosai. Na sa ƙara da ɗan ƙarfi, ya ƙarasa riƙo min kai tare da rufe min baki yana faɗin, "Ashe ke ƴar ƙaramar iska ce tukun, me zai sa ki gudu tunda kin isa ni ne mai amai da fitsari ko?" Na ce, "Baka taɓa min ba ne." Na ce, "Baka taɓa min ba ne, ƙarya ne maka? Idan ka manta ai ni ban manta da hakan ba. Ka ga na fi kowa sanin halinka kenan. Yanzu abin da ya rage min na goge na kwashe, idan kuma na yi arziki baka haɗa min da kashi ba, ai na gode Allah." Wani irin shaƙa da ƙarfin shi ya kai min sai da idanuwa na suka fiffito waje ƙwal.
Kamar zan sume. Yana faɗin, "Zaki ci ubanki ko in kin ce ke 'yar iska ce, don zaki ɗanɗani wahalarki a gidan nan." Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam.